Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe.
A wani wuri ka gani ka koya, ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah, na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa, Gidan Badamasi.
Yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka aje ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim, ko?
Wallahi tallahi ba haka ba ne.
CSP, kamar shi wannan fim ɗin na Gidan Badamasi, wani zai ce ku rundunar 'yan sanda ba kwa kallon shi ne tuntuni, ko dai dama kun riga kun tabbatar da ingancinsa, zai iya tafiya, ba barazana ba ce ba ga tsaro, shi yasa ba ku yi magana kansa ba, gashi yanzu wani ya fara zargin cewa shi ne a nan ya koya.
Duk abin da ya shafi tsaro abu ne na al'umma gaba ɗaya, ba wai wani baya kula ko baya gani ba ne. A'a, abu ne da duk kai yanzu kai ko wani idan ya ga abu da zai taɓa tsaro, ba wai shiru za a yi ba a jira sai hukuma ta gani ba. Aikin tsaro na kowa da kowa ne, kuma shi yasa za a ga akwai hukuma ta musamman da take tantance ayyukan su, wanda kuma dama duk irin wani abu ya taso kai tsaye ba su za mu dufafa mu nema ba, a'a, za mu bi a hukumance ne wanda suke da iko a kansu, wanda kuma su za mu nusantar da su, wanda dama abubuwan da yawa akwai abubuwan da ake tarewa don ake magance su, wanda ta wannan hanyar ta ofishin wato censorship board ake bi. Kuma duk abin da muga cewa haka zai iya zama barazana ko ya kawo matsala ko kuma a'a ya kawo rashin tsaro ko ya taimaki wasu a aikata laifuka, to muna yunƙuri muna gana da su, kuma wani ɗin ma in ta kama za a yi.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa. A barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wata nasara da 'yan sanda suka yi a baya-bayan nan ta kama yara da suka sace ƙaramin yaro a nan Kano, kuma suka karɓi kuɗin fansa naira miliyan 1. Kamar ya 'yan sanda kuka yi nasarar kama su waɗannan waɗanda ake zargi?
To alhamdulillah, duk da yake cewa ba komai na bincike za mu faɗa ba. Shi mahaifin wannan yaro, bayan an saci wannan yaro ranar 19 ga watan 4 na wannan shekara ta 2026, an aiko almajiri ya kawo takarda gidan wayanda suka ɗauki yaron sun ce a neme su, wanda kuma suka fara neman sai an ba su kuɗi naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Daga baya suka dawo miliyan 10, a ƙarshe dai aka kakkare a kan naira miliyan 1. An ba su naira miliyan 1 kuma ba su saki yaro ba. Shi ganganin lokaci bayan ya sanar da girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya sada dakarun 'yan sanda tare da ba su umarnin lalle lalle su tabbatar da an kuɓutar da wannan yaro ɗan shekaru 2 mai suna Aliyu, sannan kuma an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika, wanda da aka shiga cikin aikin aka kai ga nasarar kuɓutar da wannan yaro. Kuma gaba ɗaya mutane uku da suke da hannu, daga wanda ya ɗauke shi zuwa wanda ya karɓe shi da kuma wanda ya ajiye shi a gidansa, duka an kama su. Wanda ya fara ɗaukar nasa mai suna Hassan Umar, ɗan kimanin shekaru 26, sai kuma wanda ya karɓa daga wurin Hassan mai suna Abdullahi Hamisu, ɗan kimanin shekaru 17, sai kuma wanda ya ajiye shi a gidansa mai suna Hussaini Saminu, ɗan kimanin shekaru 24. Dukansu suna hannun 'yan sanda, kuma kuɗin da suka karɓa naira miliyan 1 gaba ɗaya, an samu naira 930,000, wanda sun kashe naira 70,000 kafin su kai ga taɓa sauran kuɗin, wato aka kai ga taɓa su. Yanzu haka saboda bayanai da suka yi ana ci gaba da gudanar da binciken kwakwaf, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gabatar da su a gaban kotu.
To, cikin bayanan da suka fara yi sun nuna cewa ɗaya daga cikinsu ya nuna muku cewa ya kalli yadda ake, ya koyi yadda ake garkuwa da mutanen ne a fim ɗin nan na dogon zango na Gidan Badamasi. Kamar ya kuka ji da wannan zargi nashi?
Duk abin da ya haɗa da irin waɗannan bayanai shi yasa muke amfani da irin waɗannan kafafe naku domin mu ja hankalin al'umma kan abubuwan da suke. Wani abu za a bibiya yadda ya kamata, kuma za a yi binciken da ya kamata. In mutum ya faɗi magana don a ji daga bakinsa ne, to wannan zai samu gudanar da binciken da ya kamata akan wannan lamari. Haka zalika idan ka saurari bayanan sauran ma, in ka ji dabaran da suka yi, sun nemi mai delivery wanda yake sana'a ta delivery, suka ɗauki lambarsa suka kira shi, suka ba shi namba akan cewa ya je karɓo saƙo ba tare da ya san cewa kuɗin garkuwa da mutane zai karɓa ba. Za ka ga kamar wayancan wanda za mu kalla abu, kuma za mu ci gaba da jan hankalin kowane al'umma. Ko da fim za ka yi ko na makamancin haka ko comedy, to duk abin da zai taɓa tsaro ko mutuncin tsaro ko zai sa wasu su kwaikwayi wani abu na laifi, to abu ne da za ka yi shi ba, wanda kuma a doka idan aiki ya biyo ta kan mutum.
To za a nemo shi. Shi yasa za ka ga cewa duk inda aka ce mutum yana irin wannan tauga ta harkar fim ko ta comedy wanda za ka amfani da uniform, musamman mu na 'yan sanda, to doka ne ba amince ba sai ka nemi umarnin hukumar 'yan sanda tukunna, sai ka rubuta takarda zuwa ga babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, ka nemi izinin a baka izini kai amfani da wani uniform na 'yan sanda. Wannan in ka tura wannan takarda sai ka ba da script naka gaba ɗaya, abin da ka rubuta, sai an ga komai ya za ka yi amfani da shi. In an ga wani gyara ya kamata a gyara, duk wani abu da zai taɓa tsaro ko ya kawo irin waɗannan abubuwa da za su iya zuwa ɗin, to za ka ga ko a hana ko a gyara domin ɗaukin matakin da ya kamata. Zato cewa duk abin da za a yi da wani suna da harkar fim da sunan comedy bai taɓa tsaro ba, bai taimaki wato mutanen banza ko in ce a wanda suke yunƙurin aikata laifi wajen aikata laifi ba.
To dama CSP, kamar shi wannan fim ɗin na Gidan Badamasi, wani zai ce ku rundunar 'yan sanda ba kwa kallon shi ne tuntuni, ko dai dama kun riga kun tabbatar da ingancinsa, zai iya tafiya, ba barazana ba ce ba ga tsaro, shi yasa ba ku yi magana kansa ba, gashi yanzu wani ya fara zargin cewa shi ne a nan ya koya.
Duk abin da ya shafi tsaro abu ne na al'umma gaba ɗaya, ba wai wani baya kula ko baya gani ba ne, a'a, abu ne da duk kai yanzu kai ko wani idan ya ga abu da zai taɓa tsaro, ba wai shiru za a yi ba a jira sai hukuma ta gani ba. Aikin tsaro na kowa da kowa ne, kuma shi yasa za a ga akwai hukuma ta musamman da take tantance ayyukan su, wanda kuma dama duk irin wani abu ya taso kai tsaye ba su za mu dufafa mu nema ba, a'a, za mu bi a hukumance ne wanda suke da iko a kansu, wanda kuma su za mu nusantar da su, wanda dama abubuwan da yawa akwai abubuwan da ake tarewa don ake magance su, wanda ta wannan hanyar ta ofishin wato censorship board ake bi. Kuma duk abin da muka cewa haka zai iya zama barazana ko ya kawo matsala ko kuma a'a ya kawo rashin tsaro ko ya taimaki wasu a aikata laifuka, to muna yunƙuri muna gana da su, kuma wani ɗin ma in ta kama za a yi.
Wani abu da ya ƙara fitowa shine amfani da masu delivery ɗin nan, wato masu kai saƙo. Shi ma a wannan kes ɗin na garkuwa da ƙaramin yaro ɗin nan ya nuna watakila wani sabon abu ne da ya shigo. Kamar wane kira za ka yi ga masu wannan sana'a ta delivery don su san saƙon da matakan da ya kamata su ɗauka kar su ɗauki abin da zai iya zama barazana ga tsaro ba sani ba?
To yanzu duk abin da za ka yi, duk sana'ar da za ka yi, sai ka kula. Idan za ka yi harka ta mota ne, haya da mota, haya da adaidaita sahu, haya da babur, kai saƙo na delivery, to dole sai mutum ya kula, ka san saƙon da za a baka kuma ka san menene. Dole da ce zai ɗauki saƙo ya baka, to tabbas ka duba saƙon nan a san menene a ciki. Kar a je a baka alaga zai ya zanto da kaiwa saƙo, kai kuma ka zo hannu ka kasa bayani. A nan Kano akwai mai adaidaita sahu da muka kama kwanakin baya da bama-bamai, bama-bamai, an gama sake bama-bamai muka kama shi, wanda da aka kama shi ma irin wannan saƙon bai san menene ba, sai da aka kama shi aka duba. To Allah dai ya sa an kamo mai kayan. To ja hankalin mu ga masu irin waɗannan mutanen shine wanda yake sana'a ta kaiwa da kawowa, transportation, harkokin sufuri, to ana kula duk wanda ya baka sako ka san menene. Sannan kuma irin masu delivery wanda yawanci dama sana'ar su ba sai sun san mutum ba, duk wanda ya kira ka ya ce ka je guri kaza ka karɓo sako ka kai guri kaza, na farko ka san waye, in baka san shi ba to ka san wani sako za ka karɓo. Sannan in ka je duk wanda za ka karɓo sako ka nuna cewa kai sana'ar ka ce kaza, an turo ka za ka karɓi kaza, an ce za ka karɓi guri kaza. Wanda kuma in ka taimaka da kai kanka duk abin da ya tashi na doka ko in ce na aiki aka nemi taimakon ka na ba da haɗin kanka na ganin cewa an kama masu laifi, to ya kamata a ce kai ma ka taimaka an magance duk wannan abubuwa da kuma an tsaftace al'umma da yawancin irin wannan abubuwa da suka hada da aikata laifuka.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, muna godiya sosai.
To assalamu alaikum.
Bayan tattaunawa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin daraktan fim ɗin Gidan Badamasi, wadda a ciki matashin nan ya ce ya koyi aikata irin wannan laifi. Sai dai shi daraktan fim ɗin Gidan Badamasi, Falalu Ɗorayi, ya ce ba shi da abin da zai ce kan wannan batu.
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari laifin me kai aka kama ka.
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka samu.
Waye abokin naka?
Abokina shine Abdallah, ƙanin wani abokina a Gwammaja, Habibu. Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa.
Babansa zai je Legas saboda yanayin hanya, baya so ya walar da yaro tunda ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan saboda yaro ne ƙarami, baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da.
A me kuka ɗauki yaron?
A ƙafa muka ɗauke shi.
Da kai dawa?
Ni kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya ranar da mutane a layi shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana. Can sai muka ce to a ba mu miliyan 10, ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lallai lallai, in ba haka ba za mu bar garin nan. Shikenan aka samu sa'a, sai suka ce mana dan Allah mu yi haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan sai suka ce a yi haƙuri, miliyan 1 za su iya ba mu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cutar musu da ɗansu, kar mu ba shi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su riski ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Wannan shine abin da.
Nawa kuka karɓa?
Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa, sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka ba shi ₦500, muka ce dan Allah sabo da yaron kai ya salwanta kenan, sai muka ce da Allah ga ya ta 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi ya ce ɓata yi.
A sau nawa ka taɓa irin wannan abun a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe-kashen kuɗi, mun ci abinci, mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka ranta sai da muka cire su a wannan 70,000 ɗin, har da man da muka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a nemi kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa, ka san kowa tana a kan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layin ba tare da kowa ya gan mu ba. Sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan. Za su kirawo, in suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru, kuma hakan akai.
Me matakin iliminka na addini da na boko?
Matakin ilimi na na addini, na sauke Kur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci.
Karatun boko fa?
Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
To me karatun addini ya koya maka?
Karatun addini abin da ya koya mun gaskiya ko koya mun abubuwa da yawa wanda ni kaina na ƙaru da shi.
A ina ka koyi wannan aika-aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim ɗin ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka aje ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ka san wannan kallace-kallacen ne sai ga mutum ya je ya ɗauki ilimin da ba nashi ba. Amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah da ba za mu sake ba.
Za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata ladawa da kake yi?
Wallahi ina da dama sosai sosai sosai. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ba su haƙuri wa inda muka yi wannan aika aikan. Allah ka ba su ikon su yafe mana, sannan wallahi ba za mu sake ba.
DW Hausa Hausa Hausa.